Ana ci gaba da cece-kuce a Najeriya dangane da rasuwar Muhammadu Buhari. Malamai da dama sun tofa albarkacin bakinsu dangane da al'amarin da ya shafi cewa ba za su yafe wa Muhammadu Buhari ba. Mutane da dama sun fito kan titi suna murnar rasuwar Muhammadu Buhari, yayin da suke bayyana farin cikin su kan cewa laƙaƙai ya mutu sakamakon gara musu azaba da ya lokacin mulkinsa. Sai dai mutane da dama sun ce wayanda fa suke irin wayannan murnan galibin su 'yan Shi'a ne. Sakamakon abin da ya faru a waƙe a Zaria, yayin da mutane da dama suka rasa ransu a wani artaba da aka yi tsakanin sojoji da kuma 'yan Shi'a lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki farko-farko. Aka samu da dama daga cikin 'yan Shi'a suka tare wa shugaban sojoji hanya. Nan take dai aka fara farmakan su da bindigogi ta da kashe adadi masu yawa. Hakan da ya sa 'yan Shi'a suke kullata da Muhammadu Buhari a ransu har zuwa yau, suka yi ta mai mugun alkaba'i. A yanzu ma dai sun ce ba za su yafe ba. Sai kuma wasu tsiraru daga cikin 'yan Najeriya da suka sha bakar wahala a mulkin Muhammadu Buhari sakamakon yanayin tsarin mulkin nasa wanda ya gallaza musu zuwa yanzu. Malaman da sun buƙaci mutane su zama masu yafiya. Tun ga kan Sheikh Pantami ya yi wasu jawabai, duk da jawaban nashi a baya ya yi su, ya bayyana cewa murnan mutuwa ai murnan banza ne, domin kuwa duk wanda ya murnan wani ya mutu shi ma tashi tana nan zuwa. Wani malami ya bayyana cewa yafiya yana da matuƙar muhimmanci, domin in baka yafe ba babu abin da zai kare ka da shi. Domin idan ka yafe shine babban ladan da zaka samu a wajen Allah. Duk da wasu suna ganin cewa yafiya a irin wannan yanayi babban kuskure ne, domin zai bayar wa sauran azzalumai daman ci gaba da zaluntan bayan Allah. Tunaninsu cewa idan sun mutu za a tausasa mutane su yafe musu. Wasu mutane sun kafe ne kan cewa gwamnati su bayyana jin haushinsu da irin gallazawan da shugabanni suke musu a yanzu, domin wani ya zama musu izina. Bari mu ba ku dama domin ku saurari yau jawaban wa'innan malamai tun da kan Pantami har zuwa Sheikh Dr. Mansur Sokoto da sauran malamai kamar haka.
Shi yasa Bahaushe ya ce wai murnar mutuwa murnar banza. In ka ga dama ka ce murnar mutuwa murnar banza da wofi. Saboda dan wani ya tafi ai kai ma lokaci kake jira. A cikin mu akwai wanda zai tabbata ne? Shi yasa babu dabara wai wani ya rasu saboda kana hasada da shi ko kiyayya wai kana murna ai ya tafi. Haba. Bahaushe ya ce ai mutuwa mai yanke gaba. Ko gaba kake da mutum ran da ya rasu shikenan sai kai shiru, ai gabar ta kare. Kar ka zama ba ma guje. An ce abokin faɗanka ya mutu ya ce tukunna ma. Tukunna aka ce me yasa? Ya ce sai ya je lahira an koro shi. Wato ya je lahira amma karɓe shi, a bashi masauki gabannin amar hisabi a ce jira, wai rahama ce. Shi burinsa a ce a lahira ma ai ba list, ba kai a list, ko ma ba ma bukatan ka. A can ma ba a karɓe shi ba, kai ka ji gaba. To ya dace zuciya ta addini ba zuciya ta gaba ba ne.
Ku ƙyale mutane bayin Allah da Allah Ubangiji Subhanahu wataala. Wato kowane bawa da ka sani, namiji ne ko mace, yana da wani sirri tsakaninsa da Allah wanda shi kaɗai ya sani. Kakkai ma kowa hukunci. Wallahi baka sani ba, akwai wani aikin da kai baka ganin shi kaman wani abu. Wani bawan shi ne yake iya yi kuma yana yi, kuma Allah ya yarda da shi ta dalilin wannan. Ya
Daga cikin abin da za mu tuna gwamnatin Buhari da shi, za mu tuna cewa a kullum Femi Adesina ko Garba Shehu za su fito su faɗa mana Baba Buhari ya tafi Ingila don a duba lafiyar kunninsa ko a duba lafiyar haƙorinsa. Amma a shekaru 8 mu talaka bai mana asibitin da za mu duba namu haƙora ko namu kunnuwa su yi ciwo ba. Ko a watan nan da muke ciki na Mai da ya tafi naɗin Sarki Charles a Ingila, sai da ya makale aka rubuto cewa ya je asibiti domin a duba lafiyar haƙoransa. Amma a shekara 8 ina ma a ce ya yi tunanin tun da dai babu asibitin haƙori ta ƙwarai a Najeriya, babu ta kunnuwa, ina ma a ce ya yi tunanin ko da a Abuja ko a Daura ɗin ma inda can aka fi yin aiki, ya mana asibiti guda ɗaya ta haƙori, guda ɗaya ta kunnuwa, ko a yi asibitin haƙori da kunnuwa domin mu 'yan Najeriya mu ci moriya. Game da tattalin arziki, za mu tuna cewa gwamnatin Buhari ita ce gwamnatin da ta fi kowa ciyo bashi daga ƙasashen waje, kamar da IMF suka faɗa. Hatta kai ma ana ganin kashi 90 cikin 100 na arzikin da ke shigo Najeriya yana tafiya ne wajen bai interest, ribar basussukan da aka ci. Abin da ya wuce ba in muka tuna Obasanjo Bayan da ya ci bashi, ya haɗa da hannu bayansa, ya je ya gudu, ya yi gwagwarmaya, duk aka yafe mana gaba ɗaya.
Ni Abdallah, abin da na fahimta, in ana neman shugaba wanda yake na kirki har yanzu a Najeriya, ni dai Allah bai nuna mun wanda yake sama da Muhammadu Buhari ba. Kar ku yi mai hisabi, ra'ayina ne, ina da yanci, ni dan Najeriya ne na faɗa. Ni in dai magana mutumin kirki ne, mai amana, mai gaskiya, ban ce baya laifi ba, yana laifi.
Duk Najeriya ba inda aka tara jahilai irin 'yan arewa. Duk Najeriya ba inda aka tara jahilai mutane irin 'yan arewa. Yanzu ku duba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu. Amma yanzu daga jiya zuwa yau na gani a Kano, Kaduna da wayansu da dama daga cikin state ɗin arewa, yara ne ko kuma in ce wani wajen ma har da manya, suna rally suna murnar Muhammadu Buhari ya mutu. Buhari nan ba arewa kaɗai ya mulka ba, ya mulki Yorubawa, ya mulki Inyamurai, ya mulki yarurruka da yawa. Sannan Buhari nan ɗan arewa ne kuma musulmi ne ɗan uwanmu. Amma duk ƙasar nan babu wani yanki na ƙasar nan da aka fito aka yi murnar mutuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yan arewa, musulmai yan uwan shi. Yanzu in za a yi murnar mutuwan Muhammadu Buhari, a ina ya kamata yi? A ƙasar Inyamurai ko a ƙasar Yorubawa? Ku duba yan IPOB ɗin nan, irin matakin da Buhari ya ɗauka a kansu, da irin maganganun da suke faɗa a kan shi, da irin shi ya kama Nnamdi Kanu har yanzu yana prison, da irin matakin da ya ɗauka a kan IPOB, har ake cewa boko waye waye da su suna faruwa a arewa yana da sauransu. Amma dukansu babu wanda ya fito ya yi celebration na mutuwan wannan bawan Allah, amma yan arewa. 'Yan arewan kuma musulmai 'yan uwansa. So wannan abin is very painful ƙwarai da gaske. Idan mutum ya mutu, duk gaban da kake da mutum, duk kin mutum da kake, idan ya mutu, in ma ba za ka iya faɗan wani maganganu na alkhairi a kawai ka ce Allah Ubangiji ya ji kanshi, ka kama bakin ka kai shi, saboda mutuwa ta yana kan kowa. Allah ya ce kul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Allah ya ce kul you Muhammad, tell the whole congregation of mankind from every geographical location, yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. I, Almighty God, I have assigned angel of death to be watcher over you. That particular angel is monitoring all your activities. When your time reaches, summa ila rabbikum turja'un, you'll be brought to your Lord that particular day. Ka gane ko? Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, every soul must taste a death. Kowa ya dandani wannan zafin mutuwa. Kuma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitabun muajjala. Amma Allah ya ce none of you will die, none of you will leave this particular world except by the permission of Allah. Amma za ka mutu. Wato mutuwa wa'azi ne. Duk wanda mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, na rantse da Allah, har abada ba zai wa'azi ba, har abada ba zai wa'azantu ba inda mutuwa bata ishe ka wa'azi ba. Allah ya ce wa laqad darafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Allah ya ce la'allahum yatazakkarun. Mun buga muku kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani, la'allahum yatazakkarun, ko za ku wazantu. Wani irin misali Allah ya buga? Ku duba mutuwa. Janar Sani Abacha ya mutu yana kan mulki. Tun Najeriya ba taɓa shugaban ƙasan da yake da tsaro irin Janar Sani Abacha ba in ga cire IBB. Amma yana kan mulki, mala'ika Jibrilu ya shigo har bila ya ɗauki ran shi. Duk sojoji masu hulan kwano da igwa-igwa da ake da shi da iron da waye-waye ba su yi preventing din Abacha daga mutuwa ba. Kun wannan misali Allah yake nuna muku. Allah yana buga muku misali, yana muku azi. Duk mulkinka zaka iya ma mutuwa kana kan mulkin ba ya kasa ba. Yar'Adua yana shugaban ƙasa mutu. Wannan ina ma muku magana iya Najeriya ne, banda sauran ƙasashe. Yanzu Muhammadu Buhari ya bar mulki da shekara 2, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ku duba Aminu Dantata, kwanan nan ya mutu. Ku duba yadda mutane suke faɗa maganganun alkhairi akan shi. Saboda haka shugabannin siyasa, shugabannin Najeriya, na rantse da Allah ku ɗauki darasi. Ku ɗauki darasi, shugabannin Najeriya, ku da kuke raye, ku ɗauki darasi. Wanda suke murnar mutuwan Buhari, mun san abin da suka yi bai kamata ba. That is just the reality. Abin da suka yi bai kamata ba. Abin da suka yi ba daidai ba ne. Amma kuma Hausawa sun ce wai in daddawa, in bera da sata mai daddawa da wari. A tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaban ƙasan da talaka su kamar halacci irin Buhari ba, amma ba a ji daɗin mulkin Buhari ba. That is just the reality. Ba a ji daɗin mulkin Muhammadu Buhari ba.
Buhari har kuɗi aka tara mar saboda ya mulki mutane, amma duk wani talaka, in ka kasa talaka Najeriya kashi 100, kashi 70 ko 80 ba su ji daɗin mulkin Buhari ba. Kuma talakawan ne suka kawo shi kan mulkin nan, da ƙuri'unsu da dukiyansu da addu'ansu da komai da komai. Saboda haka shugabannin Najeriya, na rantse da Allah ku ɗauki darasi. Bola Ahmad Tinubu, ka ji tsoron Allah, ku ɗauki darasi, ku sassauta wa mutane rayuwa. Mutane suna cikin kunci, na rantse da Allah ku sassauta wa mutane rayuwa. Gwamnonin Najeriya, 'yan siyasa, ku wazantu, ku tausaya wa mutane, ku ji tsoron Allah. Wato kai amfani da damanka lokacin da Allah ya baka dama. In Allah ya baka dama, kai amfani da. Yanzu ku duba Sardauna, dukkan mu nan ba wanda ya san Sardauna. Sardauna ya bar duniya tun ba a haife mu ba, labarin shi muka je. Amma yanzu baka isa ka zagi Sardauna a arewa ka kwana lafiya ba. Waye kai? Baka isa ka zagi Tafawa Balewa ka kwana lafiya ba. Saboda me ya faru? Saboda yanda suka nuna al'umman su ne a gaban su. Lokacin da suka samu dama sun tausaya wa mutane. Sardauna da Tafawa nan ba su daɗe suna mulki ba. Sun tausaya wa mutane, sun nuna mutane ne a gaban, sun yadda su mutu akan bukatun mutanen su. Amma ku yanzu duk shugabanni yanzu majority naku ba abun da yake ran ku in ba duniya ba. Ku tara duniya, innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya. Ku yaudari mutane, ku yi mutane ƙarya, ku hawo mulki, ku gallaza mutane, ku kuntata mutane, ku tara duniya da ƴaƴanku da matanku. To yanzu ina take? Muhammadu Buhari ya rasu, ya mutu, yanzu ya bar duk abun da ya bari, in ma ya bari yanzu gaba ɗaya ya zama na magada. Mun sha ba da su kuma magada ƴaƴa mata tsakaninka da su a nan duniya ne, kana mutuwa ta riga ta ƙare, babu wani wanda zai taimake ka. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Yace wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Kun Allah ya ce ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kar ku bar dukiyoyinku da ƴaƴanku an zikrillah, kar ku bar su su preventing ɗinku daga ambaton Allah, mini daga ambaton Allah. Allah ya ce man yaf'al zalika, duk kuma wanda ya kasa yin haka, fa ulaika, wannan zai kasance a cikin me, a cikin wanda suka yi asara. Ya ce wa anfiqu mimma, ku yi amfani da dukiyoyin ku taimaki al'umma, ku taimaki addini, min qabli an yati ahadakum kafin mutuwa ta zo ta riske ku. Kana mutuwa duk abin da ka bari ya zama na magada. Idan ma suka yi abin alkhairi su Allah zai ba lada, ba kai ba. Saboda ku taimaki al'umma, da masu kuɗi da 'yan siyasa, ku taimaki al'umma. Idan kuka yi mutu, mu ji Najeriya ta yi tsit. In kai gwamna ne ka mutu, state ɗinka ta yi tsit, ana jimamin mutuwanka, ana kowa jikin shi ya sanyi. Ba wai ka mutu mutane su fito suna murna ba. In ka mutu mutane suka fito suna murna, wannan wani babban alama ne da yake nuna lokacin da ka samu dama baka yi amfani da damanka ba. Lokacin da ka samu dama me baka yi amfani da damanka ba. Ku na rasa me yake damun 'yan siyasar Najeriya. Me riban ka in ka tara ƴaƴanka dukiya? Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, haka fa Allah ya faɗa. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum adula. Allah ya ce da matan da ƴaƴan ma Allah ya ce makiya ne gare ku. Me Allah ya ce mai firul mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sahibat. Menene riba in ka tara wa ƴaƴanka dukiya, ka ɗibi dukiyoyin al'umma dan ku tara wa ƴaƴanku? What is your own benefit? Kana mutuwa fa wallahi taziru waziratun wizra, everyone is going to carry his own burden on his head. Ƴaƴan nan da ka tara da dukiyar da ka tara nan ba zai amfane ba, kai kuma zaka mutu, wallahi kai wa Allah bayani. Duk dan siyasan da ya mutu ya bar kuɗi, na rantsi da Allah ya kai wa Allah bayani ya aka ka samu kuɗin. Tunda Allah ya ce summa latus'alunna yawma izin anil na'im, ita kuma dukiya tana ɗaya daga cikin nima. He kai wa Allah bayani ya aka ka samu. In ka gama bayanin, sai Allah ya ce to ya aka ka kashe dukiyan, he kai bayani. Idan satan dukiyan kai, wallahi kai wa Allah bayani, na saci kaza, na saci kaza, saboda komai yana na rubuce. Ikra kitaba kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Littafi za a baka ka karanta duk abubuwan da kai da dukiyoyin da kai amfani da biro ka sata. Saboda haka 'yan Najeriya, shuwaya 'yan siyasar Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku saukar da nauyin da Allah ya dora muku. Wannan mulkin ku kuke nema, ku kashe dukiyoyin ku nema, kuma da niyan za ku taimaki al'umma, za ku sassauta musu. Yanzu ku duba yadda Najeriya take cikin kunci, mutane ba sa iya ci, ba sa iya sha, kawai saboda dalilin mutum ƙwaya ɗaya ya hau mulki ya cire subsidy. Ya hau mulki ya cire subsidy. Wannan dukiyar ƙasar na fa tamu ne duka, ba ta kai kaɗai ba ne, ba gadon ta kai ba. Ka cire subsidy, 'yan Najeriya sun ce ba za su kada musu da subsidy su, amma tsabar mugunta da son a gallaza mutane an kiya dawo da subsidy. Mulkin soja ake a ƙasar, a ina aka taɓa haka?
Amma saboda mun samu wa'insu wai da sunan senatoci, senatocin Najeriya, na rantse da Allah da ya halicce ne, Allah ya tambaye ku. Ba taɓa matsiyata lalacin senatoci irin senatocin Najeriya. Sun bar Bola Ahmed Tinubu abun da ya ga dama kawai yake, ba ruwansu. Yadda ka san mulki, shi kaɗai yake mulkin ƙasar nan. Duk abun da bai taɓa yin abu kun hana shi ba. Ku duba yanzu irin bashin da yake da cewa ba ku taɓa hana shi ba. Kuma kuna wakiltar mutane, me amfanin ku? Muna fata da yawa daga cikin sanatocin nan kar su koma. Wallahi da yawa Allah muna roƙon ka, duk sanatocin Najeriya na Allah ka canza mana su, da sanatocin da wannan dukkan su Allah ka canza mana wannan matsiyatan sanatocin. Wannan shine kawai magana da zamu faɗa. Daga ƙarshe kuma muna addu'a Allah Ubangiji jikan Muhammadu Buhari. Kuma ina kira ga ƴan uwana ƴan Najeriya, especially musulmai da Hausawa mu, duk wanda bawan Allah nan yayi laifi, dan Allah jama'a mu yafe mishi. Kowa san ina ɗaya daga cikin wanda suke faɗan maganganu marasa daɗi before akan wannan bawan Allah, amma yanzu ya riga ya rasu. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya yafe mar kurakuran shi. Ina kuma kira ga ƴan uwanmu ƴan Najeriya, duk wanda wannan bawan Allah ya mar laifi ko wanda ya ga bidiyon nan, dan Allah jama'a ku yafe wannan bawan Allah. Abubuwan da suke gaban shi wallahi tallahi suna da yawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana duk wani shugaban ranar wuri ya zai zo a daure, gaskiyan shi ne kawai za ta fitar da shi. Saboda haka mu yafe mar a matsayin shi na dan uwanmu, a matsayin mu na ƴan arewa. Ba wai Najeriya kaɗai mulka ba, in ma mun yafe mar akwai ƴan kudu, akwai ƴan waye waye, mutane suna miliyan 200 da wani abu. Jama'a mu yafe mar, dan uwanmu ne musulmi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu yafe mishi. Al mu'minu lil mu'mini kal bunyan, manzo Allah ya faɗa. Saboda haka mu
Ana ci gaba da shirye-shiryen jana'izar Muhammadu Buhari, a inda gwamnatin Najeriya ta shelanta cewa za a yi jana'izar Muhammadu Buhari ne a gobe Talata. An shelanta cewa za a ɗauko gawan Muhammadu Buhari tun daga ƙarfe 6 na safe, za a iso da ita a nan 12 na rana. Za a gabatar da jana'izar ne a nan birnin Katsina, a nan birnin Daura, kuma za a rufe shi ne a cikin nan gidan nasa da ke nan Daura. An buƙaci mutane su yi addu'o'i na fatan alkhairi zuwa ga Muhammadu Buhari kuma su yafe masa kurakuransa, duk da kasantuwar akwai ɗimbin kurakurai da ya yi lokacin mulkinsa. Sai dai wasu fa sun kafe kan cewa ba dalilin da zai sa su yafe masa, domin lokacin da yake shugabanci bai yi tunanin cewa hakan zai faru ba ne. To ko shakka babu dai kowane rai mai rai mamaci ne, kuma kowa yana nashi kuskuren. Amma lamarin da yake faruwa na mulki a Najeriya, ko shakka babu akwai abubuwa na rashin jin daɗi da kuma abubuwa na ban takaici daga shugabannin, bisa rashin tausayi kullum karuwa yake da kuma kuntata mutane da gallaza musu. Kowane shugaba in ya zo sai ya zo da abin da zai gallaza wa mutane, ba wai abin da zai sauƙaƙa wa mutane ba. Wannan ya sa mutane suke ci gaba da fusata, duk da kasantuwar cewa mulkin Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin wani abubuwan da suka taka rawan gani wajen mutane don ganin cewa ba su yafe wa Muhammadu Buhari ba, saboda sakamakon yadda gwamnatin APC ne take ci gaba da mulki, kuma a zahiri Muhammadu Buhari ya goya wa Tinubu baya kan cewa a zaɓe shi sannan zai ɗora daga inda ya tsaya. Amma dai a ƙarƙashin ƙasa alamu sun nuna ya masa zagon ƙasan kan kar ya hau wannan mulki. Amma duk da haka dai wasu suka tibire kan cewa sai ya hau. Daga cikinsu wasu yau sun zo sun yi da san sanin goyon baya da na sanin goyon bayansa. Kuma dai menene dai, tashi ta riga ta kare. Sauran mu da ku da ku sauran jama'a, kowa ya dage ya aikata abin da zai amfane shi a gobe kiyama. Wannan kuma ya zama darasi da izina ga sauran shugabanni da suke mulkan al'umma a yanzu. Ko shakka babu ku sani cewa talakawan ku ba sa kaunan ku sakamakon irin gallaza musu da kuke yi ta tsare-tsaren mulkin ku. Har yanzu babu wani abu na ci gaba da gwamnatin APC ta kawo a Najeriya domin mutane su amfana ko kuma su sassauta wa mutane masifar da suke ciki, sai ma dai ƙara ingiza masifar ta yi gaba. Muna fatan dai wannan ya zama izina wajen gyara kurakuransu domin ci gaba da Najeriya zuwa mataki na gaba.